Mai girma gwamna Shehu Wada Sagagi, ka raba shi da mulkin ka ya kusance ka yadda ya kusance ka a baya, cutar da kai yake yi. Idan da wasu suna zaton sa ma shi aka yi, to yanzu ba kai da kanka ka cire shi, kar kuma ka ƙara raba kanka shi, don wannan babban kuskure ne. Akwai kwamishinonin da an cire su suna da amfani, sun fi wasu wanda ka bari amfani wallahi. Amma dai babu wanda aka cire duk Najeriya, duk mumini musulmi yake murna irin Shehu Wada Sagagi. Kuma ni da aka dawo da sunansa ma a kai shi kwamishina, to yi kwamishina a me? Mutumin da aka bashi chief of staff ya kasa riƙewa, mutumin da aka baka chief of staff ka kasa manajin 'yan jam'iyya da harkar gwamnati.
Da kai gwamnatin ka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatin ka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Ina matuƙar yi muku fatan alheri da kuma yanayi da ake ciki na juyin juya hali na siyasa da yadda al'amura suke tafiya na ƙasa. Ina ƙara ba mu haƙuri gaba ɗayanmu, domin abubuwa ne wanda sai dai a ce Allah ya kyauta, amma kuma wata mahanga dole sai ka dinga gaya wa mutane menene lamari, menene gaskiyar zance, me kuma ya kamata mutane ku sa a kanku, tunda ku na san cewar kun iya tsaya da ƙafafunku musamman ranar zaɓe. Mutanen Kano mutane ne mutanen arziki wanda sun san abin da ya musu daɗi, sun san abin da bai musu daɗi ba, kuma inda muke gode wa Allah sun iya ɗaukar hukunci.
Wani zai iya cewa Gazali Obasanjo ina ya dosa ne wannan maganar da yake.
Abu inda na dosa, mutanen Kano mutanen Allah da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Inda na dosa, ina ƙara wayewa da mutane kai da su san Annabi ya faku, da su san menene mulki, da san wani mai mulki ne ya taho zai kai ƙarshe da arziki, wani mai mulki ne ya taho wanda ba zai kai ƙarshe da arziki ba, wani mai mulki ne ya fara tun farkon shi mutane, tsakiya mutane, ƙarshensa mutane. Wannan mutane za su yi wa gudunmawa ta arziki, shine za su rama biki da biki na arziki. Amma duk mutumin da aka zo aka zaɓe ka, yanzu misali ka ɗauka ɗan majalisa ta na tarayya da muka ɗauko shi muka zaɓe shi, muka raba shi da jekanan jekanan, muka ba shi aikin yi, Sagiru Ƙoƙi. Na je Ministry of Works na duba, na san quantity da quality na kwaltar da aka bayar a zo a yi a ƙaramin hukumar birni. Na san menene amount na kuɗin da aka bayar na project, na constituency project da aka bayar a yi. Komai na sani. Mu ba mu zaɓe ka don ka je ka ke riƙe wani yaron ɗan majalisa jaka ko kana buɗe masa mota ba. Mun zaɓe ka ne ka kare darajar mutanen ƙaramar hukumar birni, ka mutunta su, ka kawo musu abubuwa na arziki na alheri. Yanzu ka zo kana yin tituna na project, kuɗi ba naka ba ne, kuɗi namu ne, kai wakili ne. Naira ɗaya ka ci daga wannan kuɗi, ka ci haram. Ko muka yi maka Allah ya isa, ko mu bakka da Allah ko ba mu bakka da Allah ba, ka ci algululi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wanda ya ci gululi, domin ganimar yaƙi ne. Kun zaɓi ɗan majalisa, an kawo constituency project, kuɗin al'ummar ƙaramar hukumar birni ne. Ka zo ka yi musu abin da aka bayar. Gwamnatin tarayya, ko Iblis ne shugaban ƙasa, ko Fir'auna ne, ko Kan'ana, ko Hamana ne yake mulkin Najeriya, in dai ya zo dole sai ya ba ku da constituency project ga duk wani rep da yake Najeriya. Ba bambancin jam'iyyar kaza kake yi, mu NNPP, ba bambancin APC, ba bambancin PDP, ba bambancin SDP, ba bambancin jam'iyya mai alade ma ko hana gadon me kake yi, sai an ba da constituency project. To ka zo ka yi mutane abin da yake na arziki.
To ana ganin yana daga cikin 'yan majalisar
Tun ƙarfe 2n dare jiya har 4 na asuba ina zaga wa'annan ayyukan. In ba kai baka sani ba, shi yanzu ya sani. Yanzu mu titin da ya zo yana yi a Sharɗa, ƙasa ake zubawa, gashi ga wasu motoci suka ce tankunan yaƙi An aje su, komai ina jin babu a ciki. Sun sauka da kan kwaltar da ita kanta kwaltar da aka ɗora tun Malam Ibrahim Shekarau ta mutu. Ba mu da drainage a gurin nan. Abdullahi Bayero babu drainage, shara ta yawa, ba a ɗeba shara, titin ya mutu. To wannan titin da ya shiga layin makaranta, eh, abu ne mai kyau, duk da wasu gidajen sun ƙara an gyara, an rushe, an yi, abu ne mai kyau. To amma abin da ƙasar da ake zubawa ba ƙasa ba ce da ta kamata a zuba a wannan aiki.
Amma wani zai ce Anya yau bata fi jiya ba ko in ka duba masu To ai wancan karan ma
Ina so ka gane. Babu inda tafi jiya. Kuma ka zo idan baka sani ba, dan kwangilan ne yake maka. Mu ba za mu lamunci wannan ba. Ka karɓo kwangila concrete yadda aka yi a wasu gurare, sai an zo an mana concrete. Ko ba titi ɗaya wai kamata a kuɗin da aka baka za ka zo ka yi mana a shara ba. Babu mazaɓar da muka baka gudunmawa ka kai ga wannan gaci sama da mu.
To ai na ga ko a gwamnatin taku ta Kwankwasiya yanzu shi kansa gwamnan yana yaban ɗan majalisa, kai kuma gashi ka zo kana wata magana.
Eh, to ai ka san wataƙila gwamnan zai iya yabansa akan bai san halin shi ba, ko bai zo ya duba abin da ya ba.
To abin da nake nufi shine tafiyan nan a tsarin Kwankwasiya ake tun da dama, kuma shi ma ya daɗe a tsarin Kwankwasiya. Ka ce anya gwamna bai san ɗan majalisar nan ba?
A ga waye gwamna bai sani ba? Tare muke duka ai. Gwamna ya sani, amma wataƙila cewa bai san cewar ana wannan aikin ba, zai iya zuwa ya duba. In ya zo ya duba da kansa, zai ga cewar wannan aiki ne qualitative aiki da ya kamata al'umma su karɓe shi. Kira miki a gyara aiki abu ne mai kyau. Yau idan bai sani ba, ya turo ko ya zo ya duba da kanshi. Ba ka je ka zauna a Abuja kawai ka ɗumama kuje ka zaɓe ba. Ka an karɓo haƙƙin mutane, dole ka zo ka duba gani.
To Gazali Obasanjo, yau sai muka ganka ba jan hula. A matsayinka na ɗan Kwankwasiya ba kwankwashin asali, sannan kuma ka ɗaya daga cikin ma wanda kuke ko kuma shugaban tafiyar ma Abba tsaya da ƙafarka. Me yake faruwa ne?
Eh to, ai jar hula is optional.
Ba dole ba ce.
Amma dai ka san ni ɗan Kwankwasiya ne ko?
Amma sani ba, amma muka ka cire hula ne.
Ka san ni ɗan Kwankwasiya ne, tsaya da ƙafarka ko? Ka sani?
Ina ita hular tsaya da
Abin da ya sa yanzu ba na cika sa jar hula ba, sabida waɗanda lokacin da muke sa ta muke gwagwarmaya suke kallon mu su ce mana makafi, jahilai, waɗanda suke kallon mu su ce mana Rabiu Kwankwaso ma kafiri ne, waɗanda suke kallon mu su ce mana Rabiu Kwankwaso ɗagutu ne, waɗanda suke kallon mu su ce mana an je gurin Guru Maharaj an tsafe mu, waɗanda suke kallon mu su ce mana wawaye, ba ma mu san abin da muke ba, yanzu su ne suke sawa. Shi sa muka bata iska, ka fahimce ni? Sai mu sa hular da muke da ita, domin akwai lokacin da za a kai wataƙila za su gushe. Wataƙila shi wanda yake tunanin cewar su wa'annan da suke sa jar hular a gabansa su ne mutane, zai gano cewar wataƙila wanda ba sa sawa yanzu su ne mutane, kuma su ne masoya na gari.
Har yanzu kuna kan bakarku ta batun Abba tsaya da ƙafarka kenan?
Har gobe ni in kowa baya kai, ni ina kai.
To ai shi mai girma gwamnan ya fito ya watsa
Eh, shi wannan ra'ayinsa ne daban, ni na ce ya tsaya da kafarsa.
To ai shi da shi ya ce baya so, ba sai ku hakura.
To wannan maganar da shi sa na je na sa tsaye da kafar ta nake sa hula ta da noman dan Najeriya.
To kaga sai ka dawo tunda ya ce baya so.
A'a, ni ina so. Yanzu ba gashi ai ka tsaya da kafar taka, yanzu ba gashi ba ya cire mutanen da ba su da amfani.
Ai ana ganin ya taɓa ma wanda har ana ganin nashi ɗin ne.
Eh, wannan kuskure ne. Yau in zaka cire Sagagi, ba shi da amfani a cikin al'umma, a tafiyar mulki gaba ɗaya, kuma cutar da kai gwamna yake yi. Yawa mai girma gwamna Shehu Wada Sagagi, ka raba shi da mulkin ka ya kusance ka yadda ya kusance ka a baya, cutar da kai yake yi. Idan da wasu suna zaton sa ma shi aka yi, to yanzu ba kai da kanka ka cire shi, kar kuma ka ƙara raba kanka shi, don wannan babban kuskure ne. Duk jihar Kano, duk Najeriya, babu wanda bai murna ya farin ciki ba da cire Sagagi da kai. Babu shi. Duk Najeriya babu wanda bai farin ciki da cire Sagagi da kai ba.
To ai ana maganin har da wanda ake ganin tafiyar ta kuma tare take shi
Mai girma Baffa Bichi an ce ba shi da lafiya, quite alright, alhamdulillah ba shi da lafiya. Amma lafiya ta Allah ce, kowannen mu zai iya rasa kansa a cikin yanayin da ya samu kanshi, kuma wannan ba ta hana shi aiwatar da aikin da yake aiwatarwa. Ni a fahimta ta wataƙila occasions ne balance, ka gane ko? Yauwa, ka san shi gwamna mutumin arziki ne, zai iya duba ko shi ma zai canja masa da wani abu.
Ko kuma da akwai wani buƙata da ta wani guri wacce ban sani ba. Amma dai quite alright, ni a tunanina na san Baffa Bichi, SSG da ya gama, masoyin mai girma gwamna ne.
Ai wannan magana da ka faɗa Shi ma wasu sun masa wannan zargin cewar yana hana gwamnati tafiya, shi Baffa Bichin, balantana kuma irin dai halayyar tasu ɗaya da
Gwamna masoyin Baffa Bichi ne. To gwamnatin shekarar ta biyu, Baffa Bichi an kwaye sa mata ya zargi ba ta tafi ba.
Irin abin da aka yi wa shi ma Sagagin yana magana kuna cewa shi
matsalar, bari in gaya maka matsalar gwamnatin nan tamu a yanzu. Ina kira ga mai girma gwamna, ka ankara ka gane akwai mukaman da kake yi wanda a tsakani da Allah ba haka ba ne, ba wannan layin ba ne. Idan kana so mu ci zaɓe a gaba, ku diga ganin cewar da suwa muke yin adawa, da suwa muke suka ƙalubalantar mu, muke ƙalubalantar su. Ku duka ɗauko mutane 'yan siyasa wanda suka iya tare akwatu, wanda aka iya rigima da su a kai ga gaci.
Wanda aka ba ba su iya wannan abin ba.
Ina gaya maka, ko akwai wanda zai iya, mutum biyu ne a iya wanda na sani, wuce ba zan kama ma sunansu ba. Wuce in za ka ɗauko kaf Kano, kowa masoyinka ne. An yi Kwankwasiyya a Kano, ana kan yin ta. Amma ina so in gaya maka cewar shi mukami na siyasa kana ba mutumin da jajirtacce wanda ba kansa zai so ya gina ba, already yana da abin da yake yi, lokacinsa ma zai ɓata, tare shi ma aka yi.
Duk wa'annan da ake ana magana yawanci Scholars ne wanda suka yi ƙoƙari, suka tsohon gwamnatin Rabiu Kwankwaso ta kai su, suka yi karatu, suka da suka jajirce akan wannan tafiyar, suka tsaya suka kawo abu.
ba tsaya in gaya maka, tare shi ma aka yi. To ka ji ma bayan Allah su sun riga kowa amfana.
To ai su aka sa ake kuma kana magana su ba za su iya
Ka tsaya maka ji. Shi scholar a tsarin Kwankwasiya ya riga 'yan siyasa amfana. Kaga yadda ya amfana, aka kashe mu kuɗin mutane barkatai. In ya zo sai kai ƙoƙarin ka bai sana'a. Akwai makarantu da ake buɗewa na fishers, na koyar kiwon kifi, koyar tuƙin mota, koyar waye, jami'o'i gashi nan. To wanda a baya aka yi a tsarin da yake ake tafi da tsarin mulkin. Ni ina ganin cewar a kai su nan guraren su taimaki mutane su ilimi. Idan pilot ne mutum bai samu aikin jirgi bai zo ya koyar da mutanen mu a nan, a buɗe makarantar koyar wannan harkar jirgin sama, su ma su koyar. Ni ina ganin cewa a fa iya tunanina, ban sani ba kuma kai yadda zaka gane ko shi yadda wani zai gane ko wancan ya gane. Ina ga ya fa tsarin mulkin siyasa. A tsarin mulkin siyasa za a kashe musu ilimin su, saboda kullum su ne gwagwarmaya da mutane. Za a kashe musu tunaninsu, kuma za su zo buƙatar su dai so suke yi su ga cewar su ma kaza. Ba haka ba ne ba. Shi arziki na Allah ne. Ina so wanda ya samo ilimi ya koyar da shi ta fannin ilimi. Harkar siyasa da muƙamin siyasa da muƙamin mulkin siyasa sai ɗan siyasa. Duka wannan mutanen maganganun da suke yi ba su da daɗi. Yan Kwankwasiya usul wanda suka iya tara akwati, wanda suka iya rigimar zaɓe, wanda suke tunkara wa'ancan mutanen. Kun bar su redundant a zaune. Yayin da wannan mutane za su yi backfiring, su zo za su yaƙi tsarin, za a samu tangarɗa. Ni ina ganin cewar a duba a diga sirka 'yan siyasa wa'anda a kare can a toshe can. Amma barin mutane 'yan siyasa sun maka wahala, sun bi ka nan sun bi ka can, wasu ba su da wata sana'a sai wannan harkar siyasar. Ka bar shi kullum kura ne yana kallon ya zai cinye ka idan lokacin buƙatar ka ta dawo. Sharfaɗi, ina so ka gane wannan magana da nake gaya maka aba ce ta tsarin mai girma gwamna ya duba ta. Kuma magana da ake yi, akwai kwamishinonin da an cire su suna da amfani, sun fi wasu wanda ka bari amfani wallahi. Amma dai babu wanda aka cire duk Najeriya, duk mumini musulmi yake murna irin Shehu Wada Sagagi. Kuma ni da aka dawo da sunansa ma a kai shi kwamishina, to yi kwamishina a me? Mutumin da aka bashi chief of staff ya kasa riƙewa, mutumin da aka baka chief of staff ka kasa manajin 'yan jam'iyya da harkar gwamnati.
To me yasa lokacin ya
Kaga da Allah, idan harkar man kuli ce, ka je ka harkar man kulin ka, tunda na kana gyara ofis ɗinka. Harkar jama'a ba zai iya ba. Yawwa, Batun harkar jama'a, Shehu Wada Sagagi, in ko mai girma gwamna ka ƙara raba Shehu Wada Sagagi a kusa da kai, majoritin mutanen da suke ganin ka da gashi, suke ma alkunya, suke nuna suna yinka, wala za su daina yinka, saboda kai ma ka nuna turba ce ta ba za ka taimaki mutane ba.
Me saƙon
Yawa matso da Shehu Wada Sagagi jikinka yana nuna duniya cewar duk abin da yake da yawunka yake yi, kuma kai ne kake sa shi, maimakon adalcin da mutane suke ma cewar kai ba mugu bane kuma kai ba azzalumi bane. Shi ko duniya ta gani cewar duk mutumin da za a zo a yi siyasa a bashi ofis ɗin da zai taimaka wa mutane ya ƙi, yana allan baku, ya zama azzalumi, ya zama mugu ko shi waye. Domin ba kuɗin gadon gidanku bane, ba gadon raba gado ne na kowa da kowa da aka zo aka yi. Kuɗin mutane na mutane ne. In gwamna ka ce a ba na kaza, ba shi.
Ba shi da arzikin sa.
In gwamna ya ce Kai kai da Allah can, waye za ga gaya mana shi a Kwankwasiya?
ana ganin arzikin sa ne.
Wa yake da arziki irin namu? Kowa yake da wani abu na waye? Waye ba mu sani ba. Kamar wannan magana ka ji ko? Waye za ka zo ya ce wani da arzikinsa? Mu ne muka san waye yake da arzikinsa, mu ne muka san waye yake rara gefe, mu ne muka san waye kaza. Me ya arzikin shi? Arzikin shi ƙuri'an mutanen Kano da suka zaɓe mu kawai. Ka gane ko? Amma daina wannan magana ta wani da arshi da arzikin sai.
To Zalo Obasanjo,
Kuɗin man kuli shine zai ma ni Abin da kake yi.
lokacin mu ya riga yayi. Me kake da shi magana ta ƙarshe?
Gaba ɗaya ma gurin da ake man kulin nawa ne a Sharɗa?
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mutanen Kano, mutanen arziki, musamman mutanen ƙaramar hukumar birni, mutane da suka san me suke yi, local government mai ɗimbin tarihi, ka gane, mai mutane da mabambantan ra'ayoyuka. Ina so in ƙara ganar da su cewar shi wannan ɗan majalisar tarayya namu, mun yi kira gare shi da ya zo ya gyara. Kuma ina ƙara tabbatar maka, Sagir Ƙoƙi, mu 'yan ƙaramar hukumar birni, musamman al'ummar mazaɓar Sharaɗa, ba za mu ƙara zaɓar ka ba.